Group group yana nan a WhatsApp. Group ne na shaidanu. Akwai wata mai ko mai rashe ɗaniya, wata da aka mai rashe ɗaniya ga 'yan Hizba su suka samu mana ita. Sunanta mai rashe ɗaniya. Ta buɗe group group malam, ta zuba matan aure, ta zuba zaurawa, ta zuba 'yan mata. Kuma kawalci ake malam, an zuba matan aure a cikin harkar zinace zinace wanda ba sa tsoron Allah. An zuba zawarawa, an zuba 'yan mata. Za a gaya maka a group ɗin wace kala kake so, ga hotunansu. Muka samu mai rashe ɗaniya. To ai ba za ka yi sai wa'azi. Kafin ta awa ɗaya a Hizba an ta bugo waya. An ta bugo waya, an buga waya an ce tana Hizba. Ne ce kai wallahi fa waɗannan ba su samu ba, wallahi sai mu sa a rushe Hizban ma. Kwamandan ma ya musa a cire shi. Wato musifar wata ɓarnar da kake ganinta wato tana da tsawo. Kaga yaro haka yana ɓarna, to maɓarnatan da suka daddafa bayansa watakila hakan wata kujera da kake ganin ta isa. Watakila kujera kuma ita ta maka appointment ɗin da kake kai. Hatsarin kenan fa. Harkar da muka zo muka ce kafin a yi aure a tantance waɗanda za a aura, a zo duk a kai su asibiti. Malam sai ga 'yan mata kusan guda takwas ne ko guda takwas aka samu da ciki. Iyayensu ba su sani ba. An zo za a aurar da ita a budurwa, kai da yake sakare ne za a buga ma. Shi ba ruwansa kawai, shi ne ya ganta da hijabi, ya ganta da niqabi tana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi gani yake kawai ta tsallake. Malam sai an dinga bincike, sai an dinga bincike, sai mun sa wa 'ya'yanmu ido, mun sa musu addu'a. Wasu shedanin kuma irin waɗannan na kirkin suke so su bi. Wani hotel da muka samu 'yan uwa, shi kuma ƙananan yara 'yan shekara 13 ake nema, wai su 'yan shila, sunan hotel ɗin su 'yan shila suke nema, ƙananan yara. Muka je muka kwaso ƙananan yaran nan, sai aka ce mana na farko in muka nuna su a midiya mun yi laifi, idan muka kai su kotu ba su kai ba, in mun sake su su koma. To sai muka kawo fom muka fara tantance su. A nan sai muka gano mafi yawan abin da yake saka yaran nan talauci ne da jahilci. Iyayensu suna cikin talauci. Kaga ƙaramar yarinya wacce za ta kawo abin da za a yi cefa ne. Kaga ƙaramar yarinya ma da an kasa biya mata kuɗin makaranta, an ɗora mata goro, an ɗora mata aya, an ɗora mata gyaɗa, gyaɗa gaba ki ɗaya bata fi 2000 ba. Wai da wannan za ta samu abin da za a yi mata aure ko ta ci da gidansu. Wallahi ku sa ido akan 'ya'yanku. Ba za ku shiga aljanna ba sai an tambaye ku 'ya'yanku. Ku anfusakum, sai Allah ya ce wa ahlikum nara. Haihuwa a wannan zamanin tana da muhimmanci kuma tana da kyau mutum ya kula da abin da ya haifa. Saboda ma rashin kulawa yanzu kun ga ma zo ake ɗiba. Yanzu haka a Kano akwai 'yan Bauchi da aka zo aka ɗiba suna nan a Kano yanzu haka a wajen kwamishina police, ku je ku duba ko da 'ya'yanku a ciki. An kama inyamurai sun ɗebo 'ya'ya a Kano, sun ɗebo a Bauchi, sun ɗebo a kaza, za su wuce da su kudu, kuma wancan ma an samu kusan 100 da wani abu. Kun haifi 'ya'ya kun zubar da su akan titi. Baka san ɗanka ya yake rayuwa ba. Laifi ne yaro yana tafiya ba ubansa kusa da shi, ba babba kusa da shi. Muna ta haihuwa muna zubar da